Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Aka fi hadiya li. Amin. Jamuji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وإذا استسقى موسى لقومه وقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض المفسدين. Shikenan Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a wazkur ka tuna idza istasqa Musa liqaumihi lokacin da idza istasqa Musa liqaumihi mutanen Annabi Musa idza istasqa suka nemi shayarwa ga Musa, ai dalabar sakai suka nemi Annabi Musa shayar da su wa qad adishu gashi sun ji kishi ko fitihi a lokacin da suka yi dimuwa sun ji kishi lokacin da suka yi dimuwa. Abinda ake nufi mutanensa a nan jama'an da suke tare da shi kenan a dimawa, wai ba dukansu ba. An ce kamar yadda karatu ya gabata a lokacin da suka yi ɗimo wannan su 600,000 ne banda dabbobinsu ko wato gwargwadon tafiya a ƙasa wadda za ta shayar da su. Ana ganin sansaninsu mil dubu mil wato 12. To sai suka ji kishi, a gane ko? Da suka ji kishi suka nemi Musa a shayar da su. Faƙulna muka ce mu Musa, shi kuma Musa sai kai kuka wajen Allah. Idan mutane suka kawo kuka wajen ka, to kai kuma sai ka kai kuka wajen Allah. Eh, kaji kamar malami na zuwa ce to muna son kai mana addu'a, kaji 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 matsalar kaza ta zame. To shikenan mutane kaga za su kawo kuka gun malami, shi kuma malamin sai kai kuka wajen Allah. Faƙulna muka ce masa ilrib bi asakal hajar, kai Musa ilrib ka bugi hajarin dutse bi asaka, ka bugi dutse da sandanka. Wallazi shine dutsen da farra bi saubihi ya gudu da tufansa, hafifin wani dutse ne mai sauƙi ba mai nauyi ba, murabba'un kuma yana da kusurwa huɗu, kara asrajiri kaman kan mutum, rahamu ka gane ko au kazanin, wato rahamu wato dutse ne mai rami, a gane ko? Eh, dutsen rami ne, au kazanin ko kuma a dutse ne na kuza, dutsen kuza, a gani wani dutse ne mai taushi haka. Fala rabahu sai Musa ya bugi dutsen, kaje da kai awwa da Musa ya bugi dutsen fanfajar in shakkar sai dutse ya kekkece ya tsatsage wa sarar minu sai ya kama kwararar da ruwa a izna ta ashirta ainihin murmuro murmuro na ruwa 12 bai adadin asbadi adadin jikoki na banu Isra'ila, a gane ko? To tunda su 12 ne, kar alima kullu unasin mashrubuhum, kowace jama'a ta san mashayanta, sibidin kowace sibidi kowace kabila a cikinsu ta san mashayanta. To kaji yadda aka kuma dalilin haka shi dutse da kaji mai tafsiri ya ce eh dutsen da ya gudu da tufan Annabi Musa, wato lokacin da banu Isra'ila suka jefi Musa yana da gwaiwa hisiyati, wato shine lunsayata kumbura. Wa kana banu Isra'ila la yabaluna, su banu Isra'ila ba su damu ba da yayewan al'aura. In za su yi wanka za ka ƙato ne akan gefen hanya kawai ya tuba kayansa tsirara yana wanka. Amma Annabi Musa idan zai yi wanka, ka gane ko? Sai shi in zai yi wanka sai ya je ya ɓoye inda ba kowa, ya aje tufansa akan dutse ya wanka. Ranar ya aje tufansa akan dutse sai dutsen sai ya gudu.
Ai fa dutse ya gudu falcat. Annabi Musa ya fito daga ruwa, yana ya biyo dutse, ya zo yana sau bi hajarin, sau bi hajarin, sau bi hajarin, sau bi hajarin, haka yake tafi. To dutse bai tsaya ko ina ba sai tsakiyar Banu Isra'ila. Sai Banu Isra'ila sai suka kalli al'auran Annabi Musa, sai suka ga ashe bai da gwaiwa kamar yadda suke zato. Shine Allah kuɓutar da shi. Fa bara'ahu Allahu mimma qalu. Ka gani? To wannan dutse shine Annabi Musa aka ce to ya riƙe shi, ya riƙe shi da sanda. Wannan sanda kuma ya same ta ne hannun Annabi Shu'aibu. An ce ana ganin wannan dutse ya ɗauko shi ne a lokacin da ya gudu da shi, ya gudu da tufansa. Tsawon dutsen zira'i 1 ne, faɗinsa kuma shi ma haka zira'i 1 ne. Kuma yana da sasanni huɗu. A kowane sasanni yana da marmaro guda uku. Kaga can ga hanya uku ruwa na fita, nan kusurwan ma hanya uku, nan ma haka hanya uku, nan ma hanya uku. To Banu Isra'ila da suke biye da shi a lokacin kabila kabila 12 ce. To kowace kabila ga hanyar da za ta fita sha ruwa. Wannan kabilan ba za ta gaure da wancan kabila ba, bare a zo a yi faɗa. Eh, kaga Allah ya raba gaddama. Yawwa, ka gani? Yana dukan sai ya buge shi da sanda lokacin da suka nemi ya sha da su ruwa. Sai ya dutsen ya fitar da marmaro 12, adadin jama'an Banu Isra'ila. Wannan sanda daga aljanna ce aka ɗauko ta. Annabi Adamu lokacin da zai baro aljanna ya ɗauko wannan sanda tare da sauran abubuwa da aka lissafa. Sayyidi Ali al-Ajhawari. Ajahawari alfiya ne fa. Ajahawari wani littafi ne don saboda me za ka ana yawan kawo baitocinsa. Baitocinsa kai alfiya. To ya tsara abubuwan da Annabi Adamu ya fito da su daga gidan aljanna. Limusa min al-athil banatil mukarrami wa awraqi tin wa lamini bi makkata wa ta masala. Shikenan baitin kenan ko? Annabi Musa yana da icen as, a gane ko? Annabatu wani tsiro ne almakarmin mai girma, wa auraqi tin, hannan kuma ga ganyen ɓaure bi makkata, ka gane ko? Da Yaman da Makka. Ka gani? Hatimin Annabi Sulaiman duk Annabi Adamu ne ya zo da shi. Alma'azam, ka gani? To ka jadda kai saboda ka kisan kenan. Wannan dutse shine kwararar da ruwa, ka gane ko? Eh, adadi 12 maulai shirin bigiran shan su, wala sharkun fihi gairuhum, wa in sun su ba za su tarayya da wa'in su ba. Wa kunna lahum, muka gaya musu, kulu, ku ci, wa shirbu, ku sha, min rizqillah, daga arzikin Allah, wala ta'asu fil ardi mufsidin, kar ku banna a bayan ƙasa mufsidin. Kaga takidi ko? Kaga halin mawakarin, kaga ya zo akan hali kuma gashi takidi. La amila amilanta amilanta gacin wala ta'asu, wala ta'asu shine amilin mufsidin inji masu nahu, ka gane ko? An samo shi ne min asan, daga asan wai banna, bi kisr musallasati. Me ma'anan asan? Afsala. Ba ga can cikin ishirina ba, sa'an nasu mar'ubin bi basu Muhammad. To ai wannan sa'a menene fasaran sa? Banna. To kaga shi nan. Awwa, wa iz qultum ya Musa, sai a ja mu je.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصر فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Na'am. Ah, to shikenan, wa yanzu qultum, yayin da kuka faɗa ya Musa, ko banu Isra'ila, yayin da kuka ce, ah, ya Musa, lan nasbira ala da'amin wahidin, mu ba za mu yi haƙuri ba, ai nau'in minhu, ba za mu yi haƙuri ba ala da'amin wahidin, afzanamin abinci ɗaya, abinci guda. Wa huwa mannu, shine darba wasalwa da 'ya'yan shila. Mannu wasalwa ana ganin a tantabaru kenan. Eh, salwa, ka gani? Salwa wani tsuntsu ne ana ce mai salwa. Fada lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, ya kirji lana, ya fitar mana da shi an wani abu, mimma tanbitu Allah, abin da ƙasa take tsire da shi. Min din kaga lil bayani min bakala. To kaga kayan noma nan, kaga yanzu nan za a yi magana kayan noma. A fidda mana da wani abu min bakala ha, daga masu ɓanɓaroki ko Masu ɓamɓaroki kamar irin su wake da sauransu. Wa qisaiha, da irin su goji, a gane ko, irin su kankana, wa fumiha, da kuma irin su tafarnuwa. Fum, kaga tafarnuwa. A gani? Hindataha, alƙamanta. Wa adasaha, haka nan kuma adas. Ka gane ko? Wa adasaha, adas ɗinta irin su wake kenan. Wa basala, da irin su albasa. Ko? Yawwa, ko kuma irin su ƙwaruru. Yawwa, qala lahum Musa, Annabi Musa ce musu, kai, ba ku da hankali ne? Kuna cin darɓa, ‘ya'yan shila, tantabaru, ba noma, ba wahala, ba huɗa, ba kaftu, ba noma, ba wahala. Fa hana hannun jini duna kaddin wala karhi. Ku da kuke ci a kyauta, yanzu ku zo ku ce sai kun yi noma. Sai kun yi noma. Astastabdiluna allazi huwa adna, yanzu za ku nemi allazi huwa adna, abin da yake koma baya a hasu. Kaga atastabdiluna, wannan alhamza ta zo akan inkari kenan. Wannan alhamza akan inkari ne. Hamzatul inkari kenan. In ji malaman nahawu. Za ku nemi a masanya muku billazi huwa khairan, abin da yake shine mafifici. Kuna tare da mafifici, ku nemi a masanya muku koma ba ga mafifici a sharafu. Ai atahuzunahu, za ku anshi. Kaga mai tafsiri shi ma ya zo, mai tafsiri ya zo da alifi shi ma na inkari wajen fassara wancan aya. Atastabdiluna, ka gani, atahuzunahu, ku anshe shi ko badalahu, masanyansa.
Alhamzatu lil inkari.
Ka gani? Yawwa, wannan alhamza ta inkari ne. Fa abau, ina banu Isra'ila sai ba su gane ba. Sai suka ƙi an yarji'u, su koma. Fada Allah ta'ala, Musa sai addu'a ya roƙi Allah ta'ala. Fa qala ta'ala, Allah sai ya faɗa, to tunda haka ne, uhbidu misran, uhbidu, unzulu, ku sauka misran, ku sauka gari, min al-amsari, daga birane, fa inna lakum ma sa'altum, a can a bayan ƙasa akwai abin da kuka roƙa. Minan nabati, duk kayan tsire-tsire, kayan noma, doya, dankali, rogo, ayaba da sauran abubuwan da ake noma, su rake mai duk gashi nan, ku je ga can akwai shi, ku je ku yi ta noma. Ka gane ko? Uhbidu, ku sauka misran, fa inna lakum ma sa'altum, akwai abin da kuka roƙa. Wa duribat alaihim zillatu, aka sanya musu ji'ilat, aka sanya musu zillatin kaskanci, kaskanci alaihim, zillin kaskanci, wal hawanin, da wulakanci, wal maskanatu, da talauci, ay asar al faqri, gurbin talauci, min sukuni, kaga zo wai an mai sukuni ko? Wal hizyu, ga kuma kunya, wa hiya lazimatun, wannan ta lazimta lahum a gare su, wa in kanu agniya'u, ko da yake suna da wadata, suna da motoci da gidaje da shanu da raƙuma, amma Allah ce musu matalauta ne su. Ka gani? A nan talauci, a nan luzumu dirham, kamar yadda ka san dirhami ne. Abin da ya luzunce shi, dirhamin almalarubun wanda an kera shi da suka ta yi gaƙila, an tsaga kuɗinsa, an sa sunan kuɗin a jikin dirhami. Wannan sunan kuɗin zai rabu da dirhamin ne don ka wanke? To haka talauci na tare da su. Wa ba'u raja'u, suka komo bi galabin da azaba min Allah, azaba daga Allah. Zalika, ai kaga wannan Allah rubu sanyawa wal galabin da hushi bi annamu cewa su, ai bi sababi annamu, ta dalilin su ɗin nan, kanu ya kafiruna, sun zamo sun kafirce bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wa ya qataluna nabiyina, sun kashe annabawa ka Zakariya wa Yahaya. Sun kashe annabawa kamar Zakariya, kamar Yahaya ko? Awwa, bin nashri, da daidaita magana kenan. Sun kashe shi da zartu na shiri. Hina awa ila shajar asali, da suka biyo annabi Zakariya a guje, sai ya taro kai ya je wani ice na goruba, icen goruban sai ta buɗe, sai ya fada cikinta. Fantafa har ta buɗe.
Fadakalaha.
Ya shiga.
Fanasharuha.
Suka daidaita ta, suka bubbuɗe ta ma'ahu, suka kashe shi. To Yahaya kuma Qatalu, sun kashe shi ne akan kalmar gaskiya.
Ay qatalu. ala kalimatil Warada annahu
Warada ya zo bai da ƙarfi, warada ya zo su nan qatalu, sun kashe a rana ɗaya, sun kashe 70 nabiyan, annabawa 70, wa qamu aswaqihim, kuma sun tara kasuwa. Ana cin kasuwa suka kashe annabawa sama da 70, duk kasuwa ta watse. To ina masifa da ta wuce wannan? Sun kashe annabawa 70. To idan ka kalli wannan aya, ashe a zamanin Banu Isra'ila ana yin annabawa da yawa a zamani. A zamani sai annabi 10 a zamani. Tunda inda ba domin annabawa sun haɗa zamani ba, ya za a kashe annabawa 70? Eh? Amma a zamanin da ne Allah ke haɗa annabawa a zamani. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kaga da ya zo babu wani annabi a tare da annabi. Annabi shi kaɗai ya zamani, kuma bayan wucewar annabi babu sauran wani annabi.
Saboda me? Duk annabawa kuma tunda shugaba ya zo, kowane annabi ya koma ya ɓoye. Shugaba ya zo. To kuma shi wannan shugaba da ya zo, ai yana nan. Me yasa yana nan? Ba ga Alƙur'ani shi ba. Yanzu da muke karanta wannan Alƙur'ani, ake mun haɗa zamani da annabi. Saboda ɗabi'un annabi, halayen annabi, abubuwan yadda annabi ya zamani duka shi muna gani. Allah yana ga mana ga hadisi nan. To kaga shi annabi bai wuce ba kenan. Ba kamar sauran annabawa ba ne. Yawwa. To kaji yadda aka yi. To shi kenan Allah tabaraka ta'ala ce sun kashe annabawa bi ghairi haƙi, ba haƙi, ai zulman, akan zalunci suka kashe su. Sun kashe su akan zalunci. Ko ba ka ba? Zalika, kaga wannan, bima asau, saboda sabo ne da suka yi. Wa kanu yattaquna, wa kanu ya'taduna, sun yi shishigi, yatajawazuna al-hadd, sun ƙetare iyaka, fil ma'asi, a saban Allah. Wa kararahu, an maimaita shi da ta'kidi domin takidi. To kaji yadda aka yi. To shikenan, kaga sai a karanta ayan kenan ko?
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladzina amanu, kaga wannan da suka yi imani da annabawa ko min qablu, a gabana ka, wallazina hadu ko, sai da suka bauɗe suka zama su ne Yahudawa. Wannan nasara, sai nasarawa, sa'ibina, sa'ibina ɗa'ifatin, jama'a ce, minar Yahudi, da Yahudawa ko awon nasara, ko kuma jama'a ce daga nasara. Kaga an ce sa'ibina, ma'ana Sabi'u kenan. Sabi'u bini Shisu bini Adi ko? Eh, shi yasa aka ce musu sabi'ina. An samo shi ne daga Sabi'u. Shi kuma Sabi'u wani mutum ne, bini Shisu, ɗan annabi Shisu ne. A gane ko? Eh, bini yana daga cikin Ali a danginsu. To shi kenan. Mana wanda suka yi imani minhum billahi, ga Allah, wa yawmil akhir, da suka yi imani da ran tashi da kiyama, fi zamanin nabiyina, wa amila salihan, suka yi aiki mai kyau, bi shari'ati, da shari'arsa. Walau ma ajruhum, suna da lada, ai sawaba amalihim, suna da lada inda rabbihim, ga ubangijinsu. Wala khawfun, ba tsoro, alaihim, a gare su. Wala hum yahzanun, ba za su yi bakin ciki ba. Ka gane ko? Eh, ba za su yi bakin ciki ba. Ruwaya an ru'i, an kiyaye shi fi lamira amana. Lamira amana shine mana amana billahi. Ka gane ko? Yawwa, wa umil aka yi aiki da lafazin man nan kuma man, wato wa amila salihan kenan. Ka ji yadda aka yi. Wa fi ma ba da abin da ke ba sa ma'ana hu. Wa iz akhadna mithaqakum. An karanta?
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
To, shikenan, wazkur, ka tuna, iz akhadna mithaqakum, lokacin da muka riƙe alƙawarinku, a rikun alƙawarinku, bil amali, za a aiki ma fi taurati, ga abin da ke cikin attaura, wa qad rafa'ana fawqakum ad-dura, Allah tabaraka ta'ala ce muka ɗaukako dutse a saman ku, aljabalan dutse, iqtala anahu, muka tumɓuko shi, min asali, daga asalinsa, alaikum, a gare ku, lamma abaitum qabulaha, lokacin da kuka ƙi ku karɓi attaura, wa qulna, muka ce muku, huzu ma atainakum, ku riƙe abin da muka zo muku da shi, bi quwwatin, da ƙarfi, bi jiddin, da ƙoƙari, wa ijtihadin, da ijtihadi, wa zkuru ma fi, ku tuna abin da ke cikin sa, bil amali bi, ku yi aiki da abin da ke cikin attaura, la'allakum tattaqun, ko za ku kiyaye naran wuta, Awal ma'asi, ko ku kiyaye sabon Allah. Summa tawallaitum. Ko?
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
To ana nan summa tawallaitum, sai kuka juya, a raltum, kuka kawo da kai akan abin da aka kawo muku. Maimakon ku anshi littafin annabinku, kun kau da kai. Min ba da zalika, bayan haka, bayan misakin alƙawari, an da'ati, ga burin biyayya, falawla fadlullahi alaikum, ba domin falalan Allah a gare ku. Ko? Wa rahmatu, da rahaman Allah, lakum, a gare ku, bi tawbatin, da tuba, aw ta'khiril azabi, ko kuma jirkinta azaba, la kuntum min al-hasirin, da kun zamo daga cikin tababbu, halikina, halakaku. To mu zo mu je, wala qad, ko? Wala qad alimtum allazina
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
To shikenan, Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, Allah ce wala qad, kaga lamul qasami.
Wannan lami ta zo akan rantsuwa, ka ga lami ga kuma ƙafi ko ga ƙat. To ai ƙat, kaga ita ƙat tana shiga ne a fi'ili, kamar yadda mai Mulhatul I'rabi ya kawo bayani. To nan kaga takidi da rantsuwa ya shiga. Idan lami ta shiga cikin ƙafi, to takidi da rantsuwa ya shiga. Yawwa, to dama ita ƙat da lami ba ta shiga sai a fi'ili. To kaga fi'ili. Wala qad alimtum, wallahi kun yi sani, arabtum, kun san cewa allazina ita da wa'anda suka yi shishigi tajawazal hadda, suka ƙetar iyaka, minkum, a cikin ku, fi sabti, suka yi su sun ɗin kifi ranar Asabar da sai da samaki suka yi farautan kifi. Wa qarna hainahum anhu, gashi kuma mun hane su anhu, gabarin su.
وهم أهل أيلة.
Sai su ne mutanen Ailata, alƙarya kenan ko mutanen Ailata, alƙarya kenan, sun yi su ranar Asabar. Kaga sabti wai liga ce ta yankewa. An ce ita duniya an fara ta ne ranar Lahadi, aka cika duniya ranar Juma'a, sai ya zama ranar Asabar rana ne yankewa. A gane ko? To kaga aikin da yake ɓance Yahudu kenan. Yawwa, saboda abin da yasa Yahudu sun yanke ƙauna ga barin rahaman Allah. Ko kuma ana ganin an riƙo sabti ɗin ne daga sabuti, kasancewansa yankewan aiki wai natsuwa ne. To mutanen Ailata su ne suka yi su mutum 70,000 a mutanen Annabi Dauda.
وكانوا بقرية تسمى
Wata alƙarya ce ana ce mata Aila.
عند العقبة.
A Aqaba.
في أرجل
To mutanen suna cikin yalwan rayuwa.
فامتحنوهم بأن حرم
Allah sai ya jarabce su. Allah ya haramta musu farauta ranar Asabar. A gani?
وأحل لهم باقي
Amma aka halatta musu sauran kwanuka tun daga Juma'a, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, duk su yi su.
فإذا كان يوم السبت وجدوا السمك
Amma ran Asabar in ta zo, sai su ga kifi yana yawo a saman ruwa saboda kifi ya yi yawa.
على وجه الماء.
Yana yawo a saman ruwa.
وفي باقيها لم يجدوا شيئا.
Amma sauran kwanukan in sun je su ba sa samun komai.
إن إبليس علمهم
Sai shaiɗan sai ya sanar da su wata dabara, hilatan, wata dabara da za su yi farauta a haka.
فقال لهم اصنعوا جدولا.
Shaiɗan ya ce musu, To ku je, abin da za a yi, ku yi fangale ne, ana ce mai kalli ko? Kalli.
حول البحر.
Irin abin nan da masunta suke amfani da shi suke kama kifi. Ya ce to su yi shi gefen kogi. In kifi ya zo ya sauka cikin wannan fangale, Ka gane ko, sai to an kulle hanyar da kifi zai wuce.
ونزل في الجدول. وخذوه في غير يوم السبت.
To idan ya shiga ranar Asabar, to ka gane ko, kifin ya taru a Asabar, to ranar washe gari Lahadi kenan, sai su je su ta kama kifi. Ka ji shaiɗan, abin da shaiɗan ya nuna musu.
فافترقوا ثلاثة.
Sai suka rabu kaso uku.
12,000.
Kaga mutum 12,000 sai suka yi haka.
فعلوا ذلك.
Suka yi farauta, suka ci kifi, aka mai da su suka zama birai. Suka zauna kwana 3 ba ci ba sha. A gane ko? Sannan aka halakar da su.
وأما ما وجد من القردة.
Amma birai da ka samu a yanzu, al'an, biran wannan zamanin, min zuriyatin, ba zuri'a sa ba ne.
فلم يكونوا
Don wani suna cewa wai biran wannan zamanin wai zuri'an wancan ne, a ba haka ba ne.
بل خلق الآخر.
Wannan birai ne yanzu da ainihin alhanzirai wata halitta ce daban. Wakila ana ganin masa har shababi, an shafa samarinsu sun zama birai, tsofaffinsu kuma sun zama alhanzirai.
مسحت وشواهم وقيل الذين مسخوا خنازير أهل المائدة.
Ko kuma wanda aka shafe su, Wato wanda suka zama birai su ne ma'abota ma'ida. Ko rana an musu sura cikin Alƙur'ani, suratul Ma'ida.
وفرقة نهوهم
Wannan jama'a, jama'a da ta hana su,
وجعلوا بينهم سدا.
Suka sanya shinge tsakaninsu.
وفرقة أنكروا بقلوبهم ولم يتعرضوا لهم.
Ɗaya jama'an kuma ta yi inkarin yin wannan aiki a zuciya. To ba su bujuro musu da komai ba.
فمن نهى نجا.
To wanda ya hani a cikin wa'annan jama'a, wanda ya hana a yi wannan abu ya tsira.
وكذا من لم ينهي على المعتمد.
Wanda kuma bai yi hani ba, Haka abin ya zo a cikin shi ma ya tsira, amma dai bai yi ba. To ka ji wannan kisan kenan a taƙaice. Mutanen Aila zamanin Annabi Dauda ne. Zamanin Annabi Dauda ne aka haka. Aka mai da su suka zama birai. Fa qulna lahum, muka ce masa kunu qiradatan, sai ku zama birai hasiina, magaskanta mu ba'idina, kuna mani sun tafa kanu ha, suka zama wahala ko suka halaka ba da salasa ayyam. Kamar yadda Sawi ya kawo shi kenan. To ku zo mu je.
Waje annaha muka sanya ta ai tilkal uqubati, wannan azaba nakalan azaba ne, ibratan abun lura, ma'ana atin wadda za ta yi hani min irtikabi misal ma amilu, na daga hauhawan misali abin da suka aikata, ko da ma baina yadaiha wa ma halfa, ko abin ta zamo lura ga ta zamo wa'azi ga mutanen da suke baina yadaiha wanda suke a gaban su, wa ma halfa da jama'an da take bayanta, ay lil umumin al'umma allati wadda take fi zamana a zamaninta, wa ba da da bayanta, wa mau'izatin abin ya zama wa'azi lil muttaqin ga masu tsoron Allah. Su an keɓanci muttaqin bi zikirin da ambato la annahum dan su almuntafi'una biya su ne suke amfani da wa'azi bihi lafi gare mu sabanin wasu su. A daura su ne, a daura su ne. Bismillah, mu je su ne.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Wasu ka tuna ya kala Musa lokacin da Annabi Musa faɗa liqaumi ga mutanensa, wa qad qatala lahum qatilun, an kashe masa wani abin kashewa, la yadri qatiluhu, ba su san wanda ya kashe wannan mutum ba. Wa sa'alu suka tambayi Musa an yi da Allah ya roki Allah an yi bayyana lahum, Allah ya bayyana masa da wanda ya kashe musu. Fada ahu ya roki Allah, inna Allah, Allah ya murkum yana umurtan ku, ko yana umurtan ku an tazbahu baqaratan, ku yanka saniya. Qalu suka ce a tattake zuna huzuwa, yanzu kai Musa zaka riƙe mu baninci ne kuma ma zuwan abin ma baninci bina da mu haisu tajibuna da kake ansa mana da misali zalika da misalin haka. Kala Musa ya faɗa, kaga fi kaga kala fi dike ku riga gane na hau. Sai Musa ce a'udhu billahi, kai ina neman tsari, amtanu na hannu neman tsari kenan, neman tsari me nan akwai ne min jahilina, a ce na zamo daga cikin jahilai almustahzi'ina wanda suke suna bananci. Falamma alimu, yayin da banu Isra'ila suka gane annahu azama yayi niyan zai musu aiki. Qalu ko yawwa, qalu ad'u lana rabbaka, ka roƙan mana Ubangijinka ya bayyana lana mahiya, ya bayyana mana da ita saniyan nan mahiya ma suna ya shekara nan za mu yanka. Ya shekara na ko yawwa. Qala Musa, Musa ce masa inna wa ya Allah, Allah dai ya kula yana faɗa innaha, ka gani ka fili mulari ya kulu ko yawwa, ya kulu fi'ili ne mulari, qala kuma kaga mali ne, ya kulu mulari, qul mustaqbali ko kuma abun nan amari. Inna bakartan saniya ce la farin ba mai yawan shekaru ba, musulmacin wala bikirin ba kuma budurwa ba, sai girtin karama a wanan matsakaiciya, ana son a same ta matsakaiciya nisfa rabi rabi, tana rabi bai na zalika tsakanaka almazkura a wani ambato mini da sinina da shekaru. Fa fa'alu suka aikata ka ko suka fa'alu ku aikata ma tumaruna abin da aka umarce ku bihi da shi min zaɓe har daga yankata. Ka gani, kaga nisfa la farlun, kaga farlu wai yankawa ke an ambace ta da an ce farlu za a yanko ta ko ba ka nisfu kamar wasuli ana ce mace ana ce mata nisfu in ta wuce budurwa kuma bata kai bazawara ba. Mai waƙa yana cewa wa in atau ka wa qalu innaha nisfun qul inna ahsana nisfa allazi zahaba. Gani mai waƙa ya zo da shi. To mu zo mu je, to mu zo mu je. Qalu ad'u lana rabbaka, karanta shi.
قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
To shikenan. Qalu ad'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka yi bayyana lana ya bayyana mana ma launa wace launi za mu yanka. Sanuwar fara ce, ja ce, wace iri za mu yanka? Ƙala Musa ce innahu yaqulu Allah yana faɗa innaha baqaratun ko yaqulu yana da ma'ana, yana da ma'anan ƙari ne madi. Saniya za a yanka safara ko yalo, a gane ko tana da ruwan ƙwai, yawa tana da ruwan ɗorawa shine yalo. Saniya wadda ake son a yanka kenan safara'u. Faƙi'un launa mai tsananin launi, shadidi safarci mai tsananin yalo. Tasirin nazirin tana faranta rai ga nazirina masu kallonta. Ila hadu na saboda kyawunta. Ai ta ajibu tana ƙayatar da su. Qalu suka ce ad'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka. Yi bayyana lana ya bayyana mana da mahiya, shin ya take A sa'imatin ce sarmamai ne, am amilatin ko kuma tana aiki. Innal baqara wannan sanuwa jinsa jinsin ta almanu'utu abun siffantawa bi ma zakira ta shaba alaina ta rikitar a gare mu likzaratihi saboda yawansa falam na tadi ba mu shirye mun gane ta ilin maqsudati zuwa wanda ake nufi. Wa inna insha Allah, amma insha Allah idan Allah ya so mu ɗin nan lamutu duna za mu shirye ilaiha a gare ta. Wa fil hadisi ya zo a hadisi law lam yastasnu da ba su ce insha Allah ba, da ba su yi togo ba, to ita wannan saniya lama bayyana lahum da ba za a bayyana musu da ita ba akira abada, haƙƙin abada, haƙƙin abada. Yawwa, to kaji da ke kala ko ka karanta shi. Qala innahu yaqulu innaha, Allah tabaraka ta'ala yana faɗa baqaratun saniya ne la zalulun ba abun horewa ba, gairu muzallalatin ba abun horewa ba bil amali da aiki, tafiyar la'alla tana hora ƙasa ba ita ba, ta kalba tana huda lizaratin ga noma. Kaga jimla ya zo akan siffa zalulu, kaga zalulu wai horewa dahilatin ya shiga fin nafai tunda an ce la zalulu. A gani wala tazqila harsa ba kuma saniya mai shayar da gona ba, al'alla gona almahayata wadda aka yi tattalin ta lizaratin ga noma ko musallamatin wadda take abun miƙawa min al'uyubi ta tsira ga barin aibo ba wa asar al'amari la shitin fiha babu wani launi ba cuɗanyar launi fiha ko gairar launi an ba launinta ba. Ƙalu suka ce al'ana ji ita bilhaƙi kai Musa yanzu ne ka zo da gaskiya. A gani?
نطقت بالبيان.
Yanzu ne na ɗakata kai zance bil bayanin da bayani ta mun cikakke duk da can wai Musa bai bayanin gaskiya ba.
وطلبوها.
Sai suka neme ta fa wajeduwa suka same ta inda lafata ga wani saurayi albarin bi ummi mai biya ga uwarsa. Fashtarawa suka saye ta bi mala'a miskiya tana cike da fata zaba. Sani idan aka saye ta kuɗin ta ba wai ciniki za a yi ba, na saya kaza a albarka, na ƙara kaza albarka, a ba haka bai. A yanka saniyan sai a tiɗa namanta, a cire naman ta inda aka yanka. To fatan ya zama kamar gangan buhu kenan. A cika shi da azurfa a ta tura kuɗi sai ya cika dam, to kuɗin saniyan kenan. Kuɗin saniyan kenan. To kaje da kai. Shi ne fawaje duwa suka same ta. A gane ko?
عند فتى.
Gun wani saurayi mai biyayya bi ummi ga uwarsa.
الباري فاشتروها.
Suka saye ta cike da fatanta zahaban azurfa.
بملء
To wannan kissan shi ga yana. A gane ko? Fa zabawa suka yanka ta wa ma ka dubi aluna ba su kusanta za su iya aikata ka ba. Ligala isa mana saboda tsadan kuɗinta. Wa fil hadisi ya zo a hadisi lau zabahu da a ce sun yanka ayi bakarcin kowace irin saniya ne. Farko da aka ce su yanka saniya da farko da sun je sun kama kowace saniya to da kanar a jaza'ahum da ta isa musu. To sai suka yi ta gaddama.
شددوا.
Suka yi ta gaddama lakin ina shaddadu suka tsananta ala an fi abu sakawun su fa shaddada Allahu alaihim Allah shi ma ya tsananta musu. To sai mu karanta kisan ga yanan fadal buwa ba Suka yi bincike gun wani saurayi mai biya ga uwarsa.
أي بحثوا عنها. عند فتى الباري. وحاصل
Zalika yadda abin yake annal fata anna abar fata baban wannan yaro da aka ambata mutum ne salihi a cikin bani Isra'ila.
أن أبا فتى المذكور كان رجلا صالحا من بني قد حضرته وفاته.
Har hadarar wafatu mutuwa ta zo masa.
وكانت عنده بقرة.
Yana da saniya kunsa saniyan ta haifi mace.
قد ولدت فهكذا تلك الأنثى وولأها في غيرة وأوصى أم الغلام
Sai ya ɗauki macen ya aje ta a sarƙaƙiya. Sai ya yi wasiya ga uwar yaron ta ba shi wannan saniya lokacin da yaron ya girma.
أن توليه تلك البقرة حين يكبر ومات.
Shi uban sai ya mutu.
ثم إن الولد صار
Shi kuma yaron ya zamo ya hata dubu yana zuwa ice.
ويبيع الحدب ويقسمه ثلاثة.
In ya zo sai ya sai da icen. Sai ya kasa kuɗin kashi kaso uku.
يصرف ثلاثة.
Sulusu ne.
نعم ثلث.
Sai ya juye da sulusi a uku sai ya cire ɗaya ya amfani da kuɗin.
Ala nafsi. وثلث آخر على أمه.
Sulusun ɗaya sulusun kuma ya ba ƙoshi.
وثلث الآخر يتصدق به.
Ɗaya sulusun kuma ya sadaka da shi.
ويقسم ليلة
Sai ya raba daransa kuma kaso uku.
ثلاثة. ينام ثلثه.
Ɗaya sulusun dare ya bacci.
ويخدم أمه
Ɗaya sulusun dare ya ma ƙoshi hidima.
ويقوم لطاعة الله ثلثه.
Ɗaya sulusun kuma ya tsaya ya ma Allah biyayya ya sana fitulu.
فلما كبر
Kabar gulam yayin da yaro ya girma sai ƙoshi ta ce masa ka je sarƙaƙiya ta wuri kaza sarƙiyan wuri kaza da kaza.
قالت له أمه اذهب إلى غيلة الفلانية فإن فيها بقرة
Akwai wata saniya a wajen.
تركها لك أبواك
Laka abuka babanka ne ya bar maka wannan saniya.
وأوصاني إذا كبرت أن أعطيتها
Ya yi min wasiya in ka girma in baka wannan saniya. Wa qasama ala habi Ibrahim al-Halil wa Ishaq yayi rantsuwa ka gane ko da Ibrahim Halilullah da Ishaqa da Yaquba fa inna tati laka dayatan in dai ka je gun wannan saniya za ta zo za ta biyu ka ba ma sai ka kamo ta ba.
Fa fa'ala, ya aikata kama amaratu, kamar da oshi ta umarce shi.
فجاء له فقال له.
Sai ga saniyan ta zo ta biyo shi. Ta ce masa, ka hau bayana.
اركب علي ظهري. فقال لها.
Sai ya ce inna ummi lam ta'murni bi rukubi, uwata bata ce min in hau bayanki ba.
فقال له.
Sai saniyan ta ce, law rakabta, da a ce ka hau bayana, ma qadarta ni ila abin da haɓala ba za ka sami ikon sarrafa ni ba.
لو ركبت على ظهري ما فأخذها.
Sai ya ɗauke ta.
وذهب إلى أمه.
Ya tafi da ita ya zuwa gun uwarsa.
قال له.
Sai uwar ta ce masa, ka tafi zuwa kasuwa, ka je ka sai da wannan sanuwa Dinarirai 3.
اذهب إلى سوق فبيعها بثلاثة دنانير. على المشهور.
Akan mashahurin alal mashahurin.
نعم.
Amma idan ka samu mai sayan dirhami 3, to sai ka zo sai mun yi shawara.
نعم. فذهب.
Sai ya tafi.
فأتاه ملك.
Sai ga mala'ika ya zo masa.
على صورة رجل.
Amma mala'ikan ya rikida ya zama mutum.
فقال له.
Ya ce masa, bikam, nawa kuɗinta, nawa za ka sai da ita?
تبيعها. فقال
Ce bi salasata da nanira.
على المشهور.
Na sayi ta dinari 3 amma sai na yi shawara. Zan sai da ta dinari 3 amma sai na yi shawara.
فقال له.
Sai mala'ika ya ce masa,
بيعها لي بستة دنانير.
sai da man ga dinari 6.
من غير مشهورة.
Ka kyara shawaran, ka rabu da shawaran.
فقال.
Sai yaron ya ce, ba zai yiwu ba.
لا. ثم ذهب إلى أمه وأخبرها بذلك.
Sai ya tafi gun uwarsa. Ya ba ta labari da haka.
فقال له.
Ta ce masa,
بيعها بستة.
Ka je ka sai da ita dinari 6.
على مشورتي.
Amma dinari 6 ma ka zo mu shawara.
فذهب.
Yaro ya tafi.
فأتاه ثانيا.
Sai je na biyu.
وأعطاه فيها 12.
Sai aka ba shi dirhami 12.
على غير مشورة.
Eh, an shi kuɗin kawai ba shawara.
فأبى.
Nan ma sai ki.
فذهب إلى أمه.
Ya je gun uwarsa. Ya ba ta labari ce to ai wani mutum kuma ya sayi ta 12.
وأخبرها. فقال له.
Sai uwar ta ce, wannan mutum mala'ika ne daga cikin mala'iku.
إن هذا ملك من عند الله. فذهب إليه.
Ka je ka ce masa, In ka je ka karanta gaisuwa, ka gaya masa, ana bi'ul baqarata, mu sai da saniyan nan ko kuma bata.
وأقريه سلاما. وقل له. أنبي أم لا؟
Ya tafi wajensa.
فذهب إليه. وأخبره بذلك.
Ya ba shi labari da haka.
فقال له.
Sai mala'ika ya ce masa, inna kaga banu Isra'ila, ka aje wannan saniya zuwa nan gaba za a kashe musu wani abun kashewa.
إن بني إسرائيل يقتل لهم قتيلا. ويتوقف بيان قاتله.
Za su tsaya akan bayanin neman bayanin mai kashewa.
على تلك البقرة.
To akan wannan saniya ne.
ولا تبيعها إلا بملء مسكها.
A lokacin kakka sai da ita sai an cika fatanta da azurfa. Sai ya aikata haka abin da aka umarce shi.
ففعل ما أمره به. والفتى هو شاب السكين.
Wannan saurayi yaro ne mai alheri.
ولا شك أنه كان كذلك.
Ba kokonto an kana kaza haka kuma ya kasance. To ka da kai ka ji kisan shi kenan. Yawwa, to ka je da karatun ke wa iz qultum wa iz qataltum nafsan jamuj.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Wa iz qataltum nafsan, yayin da kuka kashe rai, fadaratu, sai kuka ita jayayya fi idgamul ta'i fil asli fi zali, an yi idgamun ta'i a cikin asalin qira'a, an yi idgamun ta'i ne a cikin zali, ai tahasamtum, kun yi rigima, wata dafa'atum, kuka yi tunkuɗe ne ya fiha, wallahu mukhrijum, wallahu mukhrijum, Allah zai bayyana da ma kuntum taktumuna, abinda kuka zama kun ɓoye min amra al'amarinta. Wa hadha, kaga wannan itirali kenan, wa awwal qissati shine farkon kisa. Ai abin wannan aya ita ce farkon kisa. To sai da aka gama kisa sannan sai aka wa aya.
نعم.
Ai ko gidan rediyo kaga suna haka. Kanin labarai. Sai an gama abubuwan duk da za a magana akan sai a kawo maganar kanin labarai.
نعم.
To kaji yadda aka yi. To ja mu je fa qulna idribuhu bi ba'dha ko?
نعم. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Fa qulna, muka faɗa, idribuhu, ai ku bugi shi alqatili wanda aka kashe gawan, a buge shi bi ba'ala da ba'alinta. A gane ko? Wanda riba aka bugi gawan bi da sana hada harshen wannan saniya.
أو
Au ajibin zanibiya ko kashin bindinta. Ko huya sai gashi ya rayu. Da ya tashi shi mamacin.
وقال
Wa qala ce qatalani fulan, dama ba san da kashe shi. Ya ce to wane ne ya kashe? Wa fulanu limna amin, shi kuma wannan wane din da ya faɗa dan aminsa ne, dan babansa ne.
ومات.
Wa mata, sai mamacin ya mutu.
فحرم الميراث.
Wancan aka haramta mai gado.
وقتل.
Wa qatala, aka kashe shi kuma aka kuma hana shi gado. A gane ko?
قال تعالى.
Yawwa, kaji an haramta mai gado domin abin da yasa shi mai kisa baya gado. A gane, bai gadon kayan mamaci in shi ya kashe, ba zai gaji komai ba. Haka yake a shari'ar Annabi Musa. Dalilin kuma da yasa kashe shi, shi wanda aka kashe ɗin nan mawadaci ne.
نعم.
Mai kisan kuma talaka ne. Shi mai wadata rayuwarsa ta yi tsawo.
نعم.
Shi kuma wannan bai da dukiya, sai ya kashe shi don ya gaji shi. To sai aka haramta mai gado. Haka yake a shari'ar Annabi Musa, kuma shari'ar manzo Allah ma cikin Alƙur'ani shi ma haka ne. Yanzu a wannan addini namu in ka kashe wanda kake gado baka da dukiya.
Ba ka da gado. Ka je da kai. Wa kazalika haka nan al-ihya'u rayawa yuhillahu al-mauta. To dama kuma su banu Isra'ila suna inkarin in an mutu ba za ta tashi ba. To ga wannan ya tashi. Yanzu tun da ya tashi ya bayani, kaga an nuna masa cewa ashe in aka mutu ashe ana tashi. To kaji yadda aka. To mu zo mu yi. Aha. Allah ce kazalika haka nan al-ihya'u yuhillahu al-mauta, Allah yana raya matattu, wa yuriikum ayatihi, Allah yana nuna muku ayoyinsa, dala'ilu qudratihi, dalilan qudra, la'allakum taqiluna, ko za ku yi hankali, ta tadabbaruna, za ku kyautata al'amuranku, fa ta'lamuna, ku gane cewa annal qadira, wanda ke da iko, ala ihya'i nafsin, ya raya rai ɗaya, wahidatin ɗaya, qadirun, ashe yana da iko, ala ihya'i nufusi kasiratun, a bisa raya rawuka masu yawa, wa tu'minuna, ku yi imani. Summa qasat qulubukum. To mu zo mu.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجرون منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Summa qasat qulubukum, zuciyanku ta ƙeƙashe, ayyuhal Yahudi, ya ku Yahudawa, salabat, ta sandare, an qabul haƙi, ga barin karɓan gaskiya, min ba da zalika, bayan haka, bayan almazkurin abin ambato, min ihya'il qatili, na daga raya qatili matace, wa ma qablahu, da abin da ke gabanin sa, min al-ayati, fa hiya kal hijarati, ta zama kamar duwatsu. Kaga wannan lamiri na isne din shine mafi ƙarfi, ka gane ko? Da aka ce salabat, ka gani, wato daga lamiri muzakkari, lamiri muzakkari dutse kenan, a gane ko? To shikenan, furka sauti a kekashewa, awa shadda kazatun, kuma fi tsananin kekashewa, min ha wa inna min al-hijarati, yana daga duwatsu, lamma tafajjar, shi dutse ma yana faffashewa, yana tsagewa, ko yana faffashewa, yana tsatsagewa. Wa inna minha, yana daga dutse, lamma yashaqqaqu, yana tsatsagewa, fi idgamu tayi fil asli fi shini yatashaqqaqu, ka gani, yatashaqqaqu, an idgamun tayi a cikin shini, a gane nan idgami ne. Fa yukhruju minhu al-ma'u, sai ga ruwa yana fita a dutse. Wa inna minha, yana daga dutse, lamma yahbidu, yayin da yake sauka, yanzu yana sauka, min ulun, daga sama, ila asfali, yana faɗuwa zuwa ƙasa, ka gani. Yawa, min khashiyatillahi, saboda tsoron Allah, ko ba ka ba? Wa qulubukum, zuciyanku, wala ta ta'assar, ba ta tasiri, wala talini, ba ta taushi, wala ta kashe, ba ta tsoron Allah. Wa mallahu bi gafilin, Allah ba marafkani ba ne, amma ta amaluna, gabarin abin da kuke aikatawa. Inna ma yuwakkirukum, Allah ya jirkinta muku ne lokatukum, sai idan lokacin ku yayi. Wa fi qira'atin, a wani qira'a bitta taniya, ka gane ko? Eh, amma ta amaluna kenan, ko fauqaniya kuma amma ya amalun, ka gani, fi iltifatan anil hidabi, ana magana da ga'ibi, gashi kuma an juya an koma muhadibi, ko? To kaji wannan alhamza kira'an Asim kenan a Kufi, shine ke zuwa da amma ta amaluna, eh, kira Hamza, ka gani. Yawa, wancan kuma amma ya amalun, shi kuma kira'an Nafi'ul Madini kenan, shi ke da ya amaluna. To mu zo mu afata da ma'una, bismillah.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
To shikenan, afata da ma'una, kuna tsammani ya mu'minuna an tuminu, za ku yi imani, kuna tsammanin an yuminu, Yahudu za su yi imani ne, za su yi imani lakum da ku, wa qad kana fariqun, ga jama'a ta zama ɗaya fitin minhum, jama'a daga cikin su abarin malaman su, ya zama wani kalamar lahi, suna jin zancen Allah, fi taurati, a taura, sun mai harrufu ne, sannan su bauɗe, sai su bauɗe da wannan zance, ko ya to mu zo mu je su jirkita shi, min ba da ma aqalu, bayan sun gane shi, fahimu, wa hum ya'lamuna, alhani sun san su, sun yi sani, annahum, su ɗin nan, muftaruna, masu kirkirin ƙarya ne. Wannan alhamza ta zo akan inkari ne, cewa afa ta ma'una, ka gani, ta zo ne akan inkari, ai la ta da ku daina tsammani, ko falahum sabiqatun fil kufri, ya riga abin ya riga a gare su a kafirci, abin ya riga tafiya akan kafirci ya tabbata a gare su, hizifi ko a daura hizifi. Saboda haka Allah ya tabbatar da alheri.
Baba, wai inda he yanzu ka ce wannan ƙira'an Hamza, wannan Ibn Kasir, wannan Susi, amma su ban ganin sunayen su ko a
Eh, bai kawa a nan, ba zai kawo ba, ko ba ka ba? Ka duba tafsirin na Tijjani ta kaga yana fita sunan su.
Tafsirin Qurtubi.
A'a, wannan wanda Tijjani ke yi ɗin nan, Asraj Tafasir Duk bita'i za a ga maka cewa wannan ƙira'a ai in ka shi ya Jalalaini ya kawo ne a taƙaice saboda kada littafin yawa. Ai bita'i wala sai in ga maka kawai sai wuce, ba zai ce maka bita'i ƙira'an wani ƙira'an wani ba. Amma kaga nan na fidda wata alfiya ta fannin ƙira'a, sannan kuma ka duba cikin wancan littafin Shaɗibi ɗaya na fidda su ƙira'an wani ƙira'an wani ƙira'an wani. Saboda haka na fidda wata alfiya ne ma akan ikhtilaful qurra'i, na yi sama da baiti 1000. To yanzu ban gama bane na ajiye ta, amma ina son gama in na gama.